Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mahimman naɗe-naɗe uku da ake sa ran Tinubu zai yi bayan an rantsar da shi da kuma waɗanda zai naɗa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Ana sa ran shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi naɗe-naɗensa na farko da suka haɗa da SGF, shugaban ma'aikata da kuma kakakin shugaban ƙasa nan take bayan rantsar da shi. Rahotanni na nuni da cewa Nasiru El-Rufai, Aminu Masari da kuma Atiku Bagudu ke hango kujerar SGF, yayin da Femi Gbajabiamila ke neman kujerar shugaban ma'aikatan gwamnati. An ce Bayo Onanuga da Dele Alake ke neman kujerar kakakin shugaban ƙasar da za a rantsar gobe. A bisa al'ada, ana sa ran shugaban ƙasa zai bayyana naɗinsa na farko bayan rantsar da shi, wanda babban jojin Najeriya CJN mai shari'a Kayode Ariwoola zai jagoranta. Waɗannan naɗe-naɗe na gaggawa na da mahimmanci domin tabbatar da ayyukan gwamnati cikin sauƙi, yayin da za a jira wasu naɗe-naɗen da ke buƙatar amincewar majalisar dokokin ƙasar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu.